Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Fadar shugaban ƙasa a Najeriya ta ce ba mulki ko zaɓen shugaban shekarar 2027 ne a gaban shugaba Bola Ahmed Tinubu ba. Tsohon kakakin majalisar dattawa ya musanta zargin ficewa daga jam'iyyar APC tare da komawa jam'iyyar SDP. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya NDLEA ta kama hodar Iblis da ake yunƙurin kaiwa ƙasar Saudiyya. Yayin da 'yan sanda a jihar Abia suka kuɓutar da mutane huɗu tare da hallaka masu garkuwa shida a jihar. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Lahadi 16 ga watan Ramadan shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 16 ga watan Maris ɗin shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Fadar shugaban ƙasa a Najeriya ta ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya mayar da hankali ne akan kyautata rayuwar 'yan Najeriya ba zaɓen shekarar 2027 da ke tafe ba. Hadimin shugaba Bola Tinubu kan sadarwa Sunday Dare shi ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar. Ya bayyana cewar 'yan Najeriya za su ga irin nasarorin da ci gaban da tattalin arzikin da gwamnatin shugaba Bola Tinubu ta samar zuwa ƙarshen mulkin. Dare ya bayyana cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu ko kaɗan bai damu da zaɓen shekarar 2027 ba, ya mayar da hankali ne kaɗai akan samar da wato akan samawa da 'yan Najeriya ci gaba mai ɗorewa. Bugu da ƙari ya ce shugaba Bola Tinubu ya damu matuƙa da sauye-sauyen da ya samar da yake fatan za su zamto farin ciki ga 'yan ƙasar. Sunday Dare ya ƙara da cewa tun a yanzu an fara ganin alamomi akan ci gaban da gwamnatin Tinubu ta samar, duba ga yadda farashin kaya ke sauka yayin da kasuwanni ke ƙara haɓaka da kuma harkokin shige da fice na kayayyaki tare da zuba hannun jari da ya kai naira biliyan 50. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya NDLEA ta kama hodar Iblis da ake yunƙurin tafiya da ita ƙasa mai tsarki. Mai magana da yawun hukumar a Najeriya Femi Babafemi shi ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar. Ya ce an ɓoye hodar Iblis ɗin ne a cikin takalma da carbi da nufin tafiya da ita a ƙasa mai tsarki. A cewarsa takalman ƙirar gida aka yi amfani da shi wajen saka hodar Iblis ɗin a ciki da nufin kaiwa ƙasar Saudiyya. Jami'an hukumar ne suka gano yunƙurin, ko da dai bai bayyana cikakken bayani dangane da batun ba, amma ya fitar da hotuna da aka samu hodar Iblis ɗin a ciki. Gwamnatin jihar Katsina ta bayyana cewar gwarzon musabaƙar Alƙur'ani mai tsarki a jihar Katsina Abdulsalam Rabi'u Faskari da mahaifinsa da kuma ɗan uwansa da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su suna nan da ransu a hannun 'yan bindiga ba tare da an kashe su ba. Kwamishinan yaɗa labarai da al'adu na jihar Bala Salisu Zango shi ne bayyana haka a ranar Juma'a a zantawarsa da manema labarai. Kwamishinan ya ce maharan sun nemi naira miliyan 30 a matsayin kuɗin fansa kafin sakin su. Zango ya bayyana cewa 'yan bindigar za su yi wato sun yi garkuwa da su ne akan hanyar Faskari zuwa Yankara da ke jihar bayan wato karramawar da gwamnan jihar Umaru Dikko Radda ya yi masa. Kwamishinan ya ƙara da cewa gwamnatin jihar ta samu labarin wani saƙon jaje da ake yaɗawa wanda bai bawa Wato wanda mai baiwa gwamnan jihar Kebbi shawara kan harkokin yaɗa labarai sanya wa hannu, da ta bayyana cewar 'yan bindigan sun hallaka gwarzon na Najeriya Abdulsalam Rabi'u Faskari. Kwamishinan ya bayyana godiyarsa ga gwamnatin jihar Kebbi, inda ya ce amma Rabi'u Faskari da mahaifinsa da kuma ɗan uwansa suna nan da ransu a hannun 'yan bindigar. Zango ya bayyana cewar gwamnatin jihar ta Katsina za ta yi dukkanin abin da ya dace wajen ganin an tseratar da su daga hannun 'yan bindigar, tare da ƙara ƙaimi akan magance matsalar rashin tsaro da ta addabi jihar. Masu kallo da sauraro, labaran rana kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266 ko kuma 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne kamfanin aiki yake tukuru domin farfado da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan karanci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita miliyan 4.900 na man fetur da kuma man dizal lita miliyan 2.900, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita miliyan 1.900 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL Malam Mele Kyari ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da me, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin. Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 10. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
To To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lamba 07060859911. A yanzu haka ƙarfe 12:27, kuma labaran zai ci gaba. Tsohon kakakin Majalisar Dattawa Sanata Ahmad Lawal ya ce ba shi da shirin ficewa daga jam'iyyar APC. Sanatan mai wakiltar Yobe ta Arewa ya musanta batun sauya sheƙarsa zuwa jam'iyyar SDP. A cewarsa, yana alfahari da kasancewa cikin jam'iyyar APC kuma a shirye yake don ganin ya ba da dukkanin goyon baya da gudunmawa da ake buƙata. A wata sanarwa da hadimin sanatan Israel Tabiyo ya sanya wa hannu, ya ce ya yi magana a kan batun ne ganin yadda ake ta yaɗa zargin ficewarsa daga jam'iyyar APC zuwa SDP. Sanatan ya ce yana miƙa cikakken goyon baya ga gwamnan jihar Mai Mala Buni da yabawa akan ayyukan da yake yi. Ana dai zargin akwai wasu jigajigan 'yan siyasar Najeriya da ke shirin komawa jam'iyyar SDP ba da jimawa ba, ciki har da wasu daga cikin jam'iyya mai mulki. Rundunar 'yan sanda a jihar Abia ta hallaka masu garkuwa shida tare da kuɓutar da waɗanda aka yi garkuwa da su. An kuɓutar da mutanen a Osokwa da ke ƙaramar hukumar Osisioma Ngwa ta jihar. Jami'an sun kuma ƙwato bindigu ƙirar AK-47 guda biyu da harsashai masu rai. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Maureen Chinaka ta ce sun kuɓutar da mutanen ne bayan samun bayanai akan masu garkuwar. A cewar ta, sun samu labarin yin garkuwa da mutanen ne a ranar 9 ga watan Maris ɗin da muke ciki, yayin da wato matafiyan ke kan hanyar su ta Umuahia zuwa Obingwa. A ranar 14 ga watan Maris kuma sun samu labari akan maɓoyar masu garkuwar. Bayan samun labari akan su, suka haɗa tawaga mai ƙarfi sannan suka tunkare su. Kwamishinan 'yan sanda jihar Ɗanladi Isa ya shawarci al'ummar jihar da su ba da rahoton duk wani abu wanda ba su gamsu da shi ba ko wani ɗauke da raunin harbi a jikinsa. To daga ƙetare kuwa, jamhuriyar Nijar na neman ɗauki daga Najeriya bayan da ta fara fuskantar ƙarancin man fetur. Wannan dai na zuwa ne watanni ƙalilan bayan da ƙungiyar ECOWAS ta amince da ficewar ƙasar Nijar, Mali da Burkina Faso daga cikin ƙungiyar. Manyan jami'an gwamnatin mulkin sojin Nijar ne suka sauka a Abuja don ganawa da mahukuntan gwamnatin Najeriya. Bayan ganawa da gwamnatin ƙasar ta amince a kai musu tanka wato tirela 300. Wata majiya ta ce Nijar ta laru akan Najeriya wato akan matatar mai ta ƙasar China sakamakon wahalar jigilar kai kayayyaki akai wato aiki yasa suka taƙaita hulɗar. Ziyarar da jami'an gwamnatin sojin Nijar suka kawo Najeriya dai wani ɓangare ne da ake fata zai zamo gaɓa ta samar da daidaito. An fara fuskantar ƙarancin man fetur a Najeriya. Wakilan gwamnatin tarayya sun ce ba da jimawa ba ƙasar za ta dawo cikin ƙungiyar ECOWAS domin ba su da isasshen kuɗaɗen da za su iya shigo da kayayyakin abubuwan more rayuwa daga ƙetare. An dai samu takun saƙa tsakanin ƙasar da ƙungiyar ECOWAS tun bayan da soji suka karɓe ikon mulkin ƙasar daga hannun farar hula. A yanzu haka ƙarfe 12:30 na rana, kuma da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu sha ruwa lafiya.